'Yan gidan haya, littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe insha Allah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da manu suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin 'yan gidan haya, littafi na biyar. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda da ƙyar ta sake shi. Ai kuwa yana jin ya sha ya saka kafa sai hanyar waje yana faɗin, na rantse da Allah aure ya auru, na ga uban ma da zai kwance shi, mahaukaciya kawai. Zaka dawo ai wallahi zaka san ma da Hajara uwar Ladi kake yi a gidan nan. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, ba sai na tsaya ɓata lokaci ba, sai in ce mu ce kai tsaye gidan mai unguwa. Gidan mai unguwa suna zaune hira da yaran su da maƙota da suka zo biki. Lado ya shigo yana sharce zufa, ran shi a haɗe ya ce, mama zo ki ji, wai ɗiyar gidan haya baba ya aura. Sallati Hannatin ta sanya tana dafa ƙirji. Diyar gidan haya fa kace Lado? Wallahi ita ce ya aura, wannan yarinya karama da ita, wacce ma wallahi ko ni ta yi min kankanta ma da aure, wai ita baba ya aura. Zugum suka yi suna jimamin wannan masifa da mai unguwa ya kwaso musu, sai gashi ya shigo yana sababi da babbar rigarsa yana saba ta yana mayarwa. Ya sha fararen kaya yana ta buɗe haƙora. Maƙota suka yi mishi fatan alkhairi suka fita. Ya kalle su yanda duk suka yi shiru kamar ma masu zaman makoki, ce lafiya kuwa kuke zaune da tagumi kamar ma an ce iyayenku ne sun mutu? Cikin takaici Annabi ta ce, cewa fa aka yi mai unguwa Tanko ya mutu shine fa muke jimami. Ubanki ne ya mutu, billahi lazi ba ni ba, munafukai kawai, duk kishi ne na sani, ban mutu ba ina nan. Jummai ta kalli yadda yaran ke zaune rai a haɗe ta ce, kowace ta wuce gidanta, kuma wallahi ku tafi wurin sana'a, kuma ku tafi wurin sana'ar ku, an gama taro. Allah sarki Jummala, ayi haƙuri dai, aure ne dai na riga da na yi, ko da taro ko babu taro sai amarya ta zo, babu abin da zai hana ta. Ya fice daga gidan. Haka kuwa yaran jiki a saɓule suka yi musu sallama duk suka fita, suka bar iyayen cikin jimami wacce mai unguwa ya ɗebo musu matsayin kishiya suna mamaki. Yana fita ya haɗu da baban Ladi yana haki kamar ɗan tsere. Kai Lawan, me haka kake ta haki? Lafiya dai ko? Ina fa lafiya ranka ya daɗe. Maman Ladi ta gane kai ne mijin, ta ce wallahi ba za ta ba da amarya ba. Sheƙeƙe mai unguwa ya bi shi da kallo. Yo ita shegiyar matar taka an gaya mata tana da ikon kan matar da na biya sadaki ne? To billahi lazi ka koma ka faɗa mata an jima a bani amaryata ko wallahi daga kalar nawa haukan. Banzaye, bayan na biya kuɗi na sai a ce wai za a min iko? Ranka ya daɗe wallahi shaƙe ni ta yi, ba zan ma iya komawa ba. Ai kuwa za ta san waye matanku billahi lazi a garin nan. Ya shige gida a fusace. To cikin gidan haya mu waiwaya. Maman Ladi da ƴan korenta zaune suke ƙofar ɗakinta suna ƙara zuga wuta kan kada fa ta yadda fa a kai ɗiyarta gidan mai unguwa. Ni fa da hankali na wallahi ba zan ba Tanko Ladi ba wallahi, kuma ya zo ya gani. Wallahi Maman Ladi gidan shi babu abinci, babu suturar arziki, cewar Ladidi. Ni fa na san waye Tanko, domin mun yi artabu da shi wata rana ana faɗa a gidanmu, ya zo rabo ya dinga tsine mana, cewar wata ƙawar Maman Ladi mai suna Atuwa. Ayyarayi, a daɗe ana yi, aure dai da aure dole a ba da Tanko matarsa. Ke Talatu wallahi ko ubanki ne ba zan bayar ba, kuma ki ma daina shiga sabgata, Maman Ladi take faɗa. Ai ko uwata zaki zaga ba zan damu ba, ai dama duk wanda ya shiga motar kwaɗayi to ya san inda za ta kai shi. Cikin fusata Maman Ladi ta nufo inda Talatun ta take ta wuta da duka. Sai dambe kaya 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 ana ƙoƙarin rabawa sun ƙi rabuwa, domin dai a zuciye Maman Ladin take sai jibgar Inna Talatu take yi. Ganin hakan yasa Inno shigarwa Inna Talatu, dama tare suke adawa da wannan aure. Ai kuwa haɗa su Maman Ladi ta yi ta dinga duka tana gwara kawunan su, ji kake kwas. Ladi da ke tsaye gefe ta kalli Mairon Ado ta ce, ke Mairo, zo ki taya ni ɗibar abinci idan ma kina so. Abule da ke zaune tana kallon faɗa ta dubi su Mairo. Walle Mairo ta barkije wanga cin amana ta za ta yi. Walla Mairo, kar ki je wanga cin amana ta za a yi. Wani shegen ya ce miki cin amana zan yi? Ke, ni na shegiya, cewar Abulle. Mari Ladidi ta kawo ma Abulle. Mairon Ado ta tare tana hararar Ladidi. Kika taɓa ta sai na sabauta ki wallahi, matsiyata kawai. Mai bugun bakinta da Ladi ta yi yasa ta yi shiru ba tare da ta shirya ba.
Abulle na ganin hakan ta hau Ladidi da duka ba ji ba gani, su ma suka hau faɗan nasu su uku. Gefe kuma ga su Maman Ladi. Gudar masu ɗaukar amarya ne ya dakatar da wannan rikici da aka shiga kallon kallo. Mun zo ɗaukar amaryar mai unguwa, cewar Maimuna maƙociyar mai unguwa da ya roƙa su zo ɗaukar masa amarya tunda da ƴan uwan shi sun ƙi zuwa. Ita kuma Maimunat dama da biyu ta zo saboda ba sa ga maciji da ƴan gidan haya kwata-kwata. Shewa Inno da ta gama dokuwa a gurin Maman Ladi ta yi ta sa tana faɗin, gaya musu to su fito muku da amaryarku ko kuma ku cika umarni mai unguwa. Ai kuwa dai ƴar uwa a ba mu amarya a mutunce mu kai ta ɗakin ango a mutunce. Wani duka ta ji ya sauka a kanta wanda ya sa ganinta ya ɗauke na wucin gadi. Bari na ji, bari na ji ‘yar iska da ta ƙara cewa na ba da ɗiyata a kai gidan mai unguwa, cewar Maman Ladi da ke tsaye riƙe da muciya a hannunta. Nan fa ‘yan koren Maman Ladi kowace ta ɗauko abin duka. ‘Yan ɗaukan amarya na ganin haka ga Maimunar durƙushe a ƙasa, ai sai suka sanya gudu suka barta. Ladidi ta kalle ta ta tuntsire da dariya tana faɗin, su ‘yan ɗaukan amarya an sha wahala. Ina bakin faɗin amarya yake? Cikin ƙarfin hali Maimuna ta miƙe ta shaƙe wuyan Ladidi ta fara jibga. Ganin haka Maman Ladi da sauran suka rufe ta da duka, suka yi mata lili suka bar ta kwance. Wurin mai anguwa kuma sauran da suka koma suka faɗi ma mai unguwa abin da ke faruwa. Ai kuwa ya miƙe ya saba babbar riga, shi ma abokin shi Kalla da Baban Ladi suka nufo gidan. Yana faɗin, wallahi yau Lawal matarka za ta san Tanko take rainawa. A yi haƙuri dai ranka ya daɗe, Allah ya baka haƙuri. Matan Naji Hannatu ta dinga dariya. Matan Naji wato Hannatu ta dinga dariya. Maman Sani, yau za ki ga ango da ɗaukar, yau za ki ga fa ango da ɗaukar amarya. Allah ya sa Maman Ladi ta mai dukan tsiya wallahi. Amin. Hannatu mijinki ne fa kike faɗan wannan magana. Maman Sani, a yi sha'ani kawai wallahi. Nan suka dinga tattaunawa suna ƙara jajantawa kansu cikin ‘yan ɗauko amarya. Maimunar kwance ko motsi ba ta yi saboda ta daku. Su mai anguwa suka doka sallama suka shigo. Ganin ta kwance yasa sauran matan suka nufe ta da sauri-sauri suna tambayar ta lafiya. Inna Talatu da ke tsaye ƙofar ɗakin ta ta buɗe baki da ƙarfi ta ce, su Maman Ladi ne suka jibge ta wallahi. Mai unguwa ya kalle su fuskar nan a daure ya ce, ku ɗauke ta ku kai ta kemis, ina zuwa. Suka ɗauke ta su uku suka fice. Ya kalli Maman Ladi da ke tsaye bakin ƙofar ta inda ta rufe Ladi da ke aikin kuka, ita bata san ma mai unguwa, bata san mai unguwa ba ya ce in bata sani ba. Oho, kuka ita bata san mai, ita bata san, ita tana kuka, ita bata son mai anguwa. Mai anguwa ya ce, na zo ɗaukar matata da kaina, sai dai idan uwar matar za ka ɗauka. Ta ba shi amsa. Ya kalli Baban Ladi. Ai kuwa da sauri ya matso jiki na kakkarwa ya ce, haba haba Maman Ladi, dan Allah ki bari dai a tafi da ita, wallahi yanzu ba ma da iko da ita. Algungumi ba inda za ta, in dai ni ne na haife ta, kuma wallahi na ga uban da zai ɗauke ta. Ni ne ko uban da zai ɗauke ta, billahi lazi, cewar mai unguwa. To kana iya zuwa ai ka ɗauke ta, ai matsiyaci. Ke ce dai matsiyaciya shegiya mai baƙin hali. Da sauri Kalla ya ce, ranka ya daɗe, surukar ka ce fa yanzu a tauna kalamai. Wani kallo ya buga ma Kalla wanda ya sa Kalla tsugunawa yana faɗin, tuba nake yallaɓai, amin afuwa. Wallahi yau za a bani matata ko kuma na yi bala'i billahi lazi. Kuma wannan mai kama da buhun fulawa ta yi kaɗan ma na kira ta da suruka. Kana iya zuwa dai ka ɗauke ta ai, idan kai ka yafa min ɗiyar mai kama da sauro kawai. Ƙarasawa ƙofar ɗakin yayi yana ƙoƙarin shiga. Ai kuwa Mama Ladi da mutanen da suka rufe shi da duka. Ga maƙota na ta shigowa kallo. Dukan shi suke suna ƙarawa, shi kuma ƙoƙarin ceto kansa yake, don kuwa bai san matsayar da suka shirya mai ba kenan, shi a tunanin shi ita kaɗai ce. Kalla da Baban Ladi na ta roƙon su amma sun ƙi dainawa, don haka Kalla ya ranta na kare yana faɗin, na ji bayanin yadda aka kare idan ma mun haɗu, domin waɗannan mutanen babu alaman tausayi tare da su. Maƙota na leƙe suna ba da haƙuri, wasu kuma suna ƙara zuga wuta. Jiniyar motan 'yan sanda suka jiyo, ai kuwa suka sake mai unguwa da sauri-sauri suka shige ɗakunan su. 'Yan sanda suka shigo su biyar, uku mata biyu maza cikin gida.
Mai unguwa na ganin su ya sanya ya miƙe da ƙyar da ƙyar yana goge jinin bakin shi. Ya ce, ku ci ubansu sosai, ku tafi da su station don Allah, billahi lazi ba zan yafe musu ba, kuma a fito min da matata. Kai haƙuri mai unguwa, za mu ɗauki mataki insha Allah. Nan aka sanya 'yan sanda mata suka shiga ɗakunan duka aka tarkato su waje. Maman Usman ce kaɗai ba ta nan domin dai ta yi tafiya ba ta gari duk wannan bidirin ma da ake yi. Gaba ɗaya matan gidan aka taso su gaba zuwa ofishi. Mai unguwa ya ce a taho masa da mata. Aka kuma fito da ita sai kuka take amarya. Aka ta sake su har da 'yan biki sai station ofishin 'yan sanda. Suna zaune DPO ya shigo. Ganin mai unguwa manne da bandeji a hannunsa da gefen kunne yasa ya ƙaraso da sauri. Mai unguwa, me ya same ka haka ne? Ba dai hatsari kai ba. Bari dai dodo. Wancan tsinanniyar matar ce ta ji min ciwo wallahi. Sai lokacin DPO Muhammadu Abubakar ya lura da matan da ke tsaye gefe guda. Da mamaki ya kira sajan yana tambayar me ya faru. Nan suka faɗa mishi tun daga kiran da aka yi musu da kuma yanda suka tadda mai unguwa ga Maimuna ma sun doke ta. Danƙare. Kenan menene matsalar? Ranka ya daɗe, sai dai fa a kira mai unguwa ya yi bayani. Kira shi su. Yes sir. Ya fita ya kira mai unguwa suka shigo tare. Nan ya zayyane komai da ya sani dangane da faɗan da kuma dukan da suka yi mishi da Maimuna. Nan DPO ya fito ya tara su wuri ɗaya ya fara tambayar ba'asi. Wasu su faɗi gaskiya, wasu kuma akasin haka. Duk da ya tattara ya haɗa ya yi tagumi yana kallon su. Duk suka yi shiru suna kallon shi, ya ce a ba mai unguwa matarsa su tafi. Kuka Maman Ladi ta saka tana faɗin, wallahi ba zan yarda ɗiyata ta je gidan shi ba, domin dai da farko ai ba su faɗa min gaskiya, duk munafukai ne. Tsawa ya daka mata, ta yi shiru tana kallon shi. Ya yi musu dogon sharhi kan ɓoye mata da suka yi, sannan ya yi umarnin Maman Ladi da sauran ya yi musu dogon sharhi kan ɓoye mata da suka yi, sannan ya yi ma Maman Ladi umarni da sauran duk za su ba da 500 500 na dukan mai unguwa da Maimuna da kuɗin magani. Haka dai suka bayar suna Allah ya isa za a ci. Haka ya dinga musu nasiha yana ankarar da su illar abin da suke yi. Daga bisani dai ya sallame su suka fita. Maman Ladi na kuka, Ladi na roƙo suka rabu. Suka hau mashin ɗin mai unguwa suka tafi, su kuma matan gida da 'yan biki kowacce ta yi hanyar gidanta. Maman Ladi na komawa ta dinga rabawa 'yan gidan duk kayan bikin da ta haɗa tana cewa wallahi da na kai gidan mai unguwa gara na zubar da shi. Ta kira almajirai ta dinga rabo gidan mai unguwa. Yana tsayar da mashin ta sauka ta tirje ta ƙi shiga. Juyin duniya Ladi ta ƙi shiga gidan. Mai unguwa ya fusata ya dinga zaginta. Hayaniyarsa ta sanya matan leƙowa jin yana surfa zagi. Ai kuwa ganin Ladi tsaye ƙiƙam kamar gunki ya sa Jummai ɗauko mayafi ta fito, tana zuwa ta riƙo hannuwan Ladi. Ai kuwa bata yi gaddama ba ta bi ta suka shiga gidan. Takaicin hakan ya sa mai unguwa gunduma musu ashar yana cewa ban auro ta don ku zauna da ita ba, wa billahi lazi kar wacce ta koya mata baƙin hali. Ba su kula shi ba suka shiga ɗakin Jummai dukkaninsu. Zaunar da Ladi ta yi tana rarrashi. Hannatu ta ɗebo mata abinci suka saka ta a gaba suna ta bata haƙuri. Da ƙyar ta yi shiru yana ajiyar zuci, ta ci abinci ta sha ruwa ta haye gadon Jummai ta yi kwanta. Kallon juna suka yi, Hannatu ta ce to yanzu ya zaki ta je ɗakinta. Kuma fa ɗakinta ba komai, ba su kawo kaya ba. Banni da shi Hannatu zai gane kuren shi. Ya sake shigo da sunan tafiya da yarinyar nan ɗakinta ya gani. Duk suka zauna suna dakon zuwan mai unguwa, kamar ya sani ko ya ƙi zuwa, ya shige ɗaki ya kwanciya yana jinyar jikin shi. Washe gari gidan haya. Maman Ladi ta tashi zuciyarta a tunkushe da baƙin ciki, ta kirawo Inno ta ce Inno, ki kwashe kayan gadon nan ki siyar da su ki ban kuɗi na. Ko nawa ne ma gara na yi asara da na kai ma mai unguwa. Haba Maman Ladi, ki yi haƙuri domin dai ɗiyarki ce mana. Kin san dai mai unguwa ba zai kula da ita yadda ya dace ba ko? Ki yi haƙuri don Allah ki kai mata. Shiru Maman Ladi ta yi tana tunani, can ta ce shikenan ku shirya ku kai kayan to. Ta shige ɗaki, gyaɗa kai kawai Inno ta yi, domin dai ta tausaya wa Ladi da auren mai unguwa, dama dan ba su san ma waye angon ba yasa suke baƙin ciki. Haka kuwa rana na yi aka kwashe kaya sai gidan mai unguwa. Ladi gidan mai unguwa. Da safe suka tashi suka fara ayyukansu, Ladi na ta baccin gajiya har ma suka gama haɗin ƙarin safe. Hannatu ta taso ta, ai kuwa ta sanya kuka, ita gida za ta je. Da ƙyar dai suka samu ta yi shiru ta zauna suka yi karya. Mai unguwa na jin su yana kwance ɗaki duk jikin shi ciwo yake domin dai ya ci duka ba kaɗan ba. Suka zauna suna janta da hira har ma ta sake da su.
Mai kura ya sallama suka shigo tare da su Inno da Ladidi, Abulle, Maman Dare, Maman Akintolo, Inna Talatu, matar Malam da sauran matan gidan da maƙota. Nan ne su Jummai suka yi musu tarba ta mutunci. Mai kura ya jire musu kaya suka hau shiryawa. Ladi ta dinga yi musu kuka tana cewa su tafi da ita. Haƙuri suka dinga bata. Mama Akintola ta ce, "Ladi, kana da iyaye fa a gidana mai unguwa, kai haƙuri kawai ka zo ka ji ko? Ka zo na ka ji ko?" Ta gyaɗa mata kai tana kuka har ma suka gama jere suka tafi. Mai unguwa na ɗaki ya ƙi fitowa, yana kunyar yayi ido biyu da su saboda dukan da ya sha jiya. Sai da suka tafi sannan ya fito yana hura hanci. Ya ce, "Jummala, ruwan wanka." "Babu," ta faɗi a taƙaice. "Allah ya hana ki muguwa kawai." Ya fice yana hararar Ladi. Nan Jummai ta dinga rarrashi tana nuna mata ta yi biyayya za ta ji daɗin zama tare da su. Ta gyaɗa mata kai tana kuka suka shigar da ita ɗakinta. Su kuma 'yan gidan haya suka koma suna ba da labarin matan mai unguwa sun riƙe Ladi kamar 'yarsu. Wannan ya sa maman Ladi ta saki ranta domin dai ta san matan na da mutunci ba kamar shi ba. Hankalinta ya ɗan kwanta, ta rage fargabar da ɗiyar tata za ta cutu gidan mai unguwa. Mijin kuwa tun ranar bai dawo ba sai yau, ko kallon shi ma bata yi ba. Sosai sosai gidan 'yan haya faɗa ya yi sauƙi, kowacce tana ƙoƙari ganin kare martabar sana'anta. Tun bayan dawowar Maman Usman ta ji duk abin da ya faru, nan fa ta nuna musu cewa muddin ma suna da sana'ar yi to ba za su kasance suna ganin baƙin juna ba. Hakan ya sa suka dage kowa ya kama sana'a, suna kuma ƙoƙarin ganin ma an zauna lafiya. Ba ta taɓa kai ma ɗiyarta ziyara ba, sai dai tana samun labarin ta wurin ƙawayenta. Gidan mai unguwa kuma sosai suka riƙe amanar Ladi, kasancewar yarinyar tana yi musu biyayya ta shammace su, ba su yi tsammanin za ta yi haƙuri da su ba duba da halayya ta gidan da ta fito. Suna kare ta sosai don ganin ma mai unguwa bai ci zarafinta ba. Sun yarda duk abin da zai mata ya yi musu gudun magana a cikin gari. Sun haɗa kai suna ganin ta kamar yaransu mata da ke gidan aure. Mai unguwa ya yi jarabar ya yi masifar haɗin kansu, ya ga basa da niyyar canzawa, gashi duk abin da suka ce shi Ladi ke yi, don haka ya sa musu ido kawai yana kallon su. Lokaci ya ja, kwanaki sun shuɗe, haka satuttuka ma, haka watanni. Yau Ladi watan ta 5 gidan mai unguwa ba tare da ta je gida ba, don haka yau take ta zumuɗin zuwa gidansu. Ta gama shiryawa ta fito da mayafinta a hannu ta ce, "Maman Sani, zan tafi." "Lallai Ladi, da safiyar nan zaki tafi?" Raurau ta yi da ido kamar ma za ta yi kuka ta ce, "Maman Sani, ina son ganin mama na fa." Dariya suka yi suna tsokanar ta ganin za ta yi kuka. Da sauri sauri mai unguwa ya fito yana gyara mashin ɗin shi ya ce, "Ke, zo mu tafi, ki bar wa'annan matan." "To a dawo lafiya Ladi, a gaida gida." "Insha Allah za su ji." Ta fita suka tafi. Gidan 'yan haya, Maman Usman na zaune cikin su suna hira, sai nishaɗi suke kamar ma ba su ba. Mama Akintola ta ce, "Wallahi gidan namu ya yi daɗi fa, kowa ya yi shiru, ya yi haƙuri, komai ya wuce." Suka saka dariya dukkaninsu, sai jin sallamar Ladi suka yi. Ai da gudu ta shigo ta rungume uwarta sai kuma ta saka kuka. Maman Ladi murna sosai ta yi na ganin Ladi ta ce, "To Rigimatu, kukan na menene?" "Mama, baki taɓa zuwa gidana ba." Duk matan gidan suka yi dariya. Maman Usman ta ce, "Ladi, sai kuma ga aka ga mamanki gidanki ba ko kunya, kamar ma ba ɗiyar fari ba." "Kai mama, ke ma sau ɗaya fa kika je ai." "To zo, zan dinga zuwa kullum kin ji?" Ta faɗa haka tana dariya. Ladi ta rufe ido da hannayenta ta ce, "Yana waje, tare muke da shi." Rankwashi matar malam ta sakar mata akai, "Ja'ira, shine tun ɗazu ma baki faɗi ba, kika zauna shagwaba." Da sauri maman Usman ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa ta ce, "Maza je ki ta shigo da shi." Tare suka dawo, sai sun koyar da kai yake yi alamu wai yana jin kunya. Domin dai ya tuna abubuwa da yawa da ya faru daga cikin wannan gida, daga ciki ma har da ma dukan da suka masa a ƙarshe. Gashi kuma yau ya shigo matsayin sirikinsu. Ya nemi wuri ya zauna, Ladidi ta kawo masa ruwa, matar malam ta kawo mai fura. Suka zauna suna fira a kunyace.
Bayan sun gama gaisawa ne suka zauna, Maman Usman ta ce, "Alhamdulillah, na yi farin cikin ganin wannan rana, domin a da can ba mu yi tsammanin abu mai makamancin wannan ba. Mai unguwa matsayin siriki a cikin gidan haya, lallai abun mamaki ne sosai da hakan ya faru, amma dai sai gashi sanadin haka zaman lafiya da fahimtar juna ya ɗore tsakaninmu. Ina fatan za mu kasance masu haƙuri, mu jure neman na kanmu, mu guji rigima da tashin tashina." Ƙwarai hakan ne Maman Usman, domin kin daɗe kina nusartar da mu illar faɗar haka a cikin gidan nan, amma ba mu mai da hankali ba. To gashi tun bayan auren Ladi da mai unguwa zaman lafiya ya zo ya ɗaure sosai. Allah ya sa mu kasance koyaushe a haka, cewar Inna Talatu. To Allah ya sa mu kasance ko da yaushe a haka, in ji cewar Inna Talatu. Maman Ladi ta yi ajiyar zuciya ta ce, gaskiya mun yi zaman rashin haƙuri da junanmu. Mun kasance masu biye ma zuciya da rashin sanin me ke mana ciwo, muna faɗa da junanmu alhalin Allah ya riga da ya ƙaddara zamanmu a tare. Musamman ma ni na kasance mai ɗaukar duk abin da ɗiyata ta faɗa min game da mutanen gidan nan ko da ba na nan. Sai dai fa abin farin ciki shine bata ɗauki wannan hali ba da ta je gidan miji da shi. Ina kira ga iyaye da su dinga koyar da 'ya'yansu kan maganganu, su daina yarda da maganar yara ko da suna tunanin gaskiya ce. Ina fatan dai za mu yi haƙuri mu kasance masu yafiya mu zauna lafiya. Gaskiya ne Maman Ladi, mun kasance masu ƙyashi, hassada, mun ɗauki mugun hali na faɗa ma juna maganganu. Mun tsani juna, mun bambanta ra'ayi, mun kasance masu bambancin ra'ayi a gida. Ina fatan za mu cire ƙyashi a ranmu, mu rungumi zaman lafiya, cewar Ladidi. Maman Dare ta yi dariya ta ce, to a madadin 'yan uwa da ba sa jin Hausa sosai, muna miƙa namu haƙurin gare ku da fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da zaman lafiya gaba ɗaya. Gaba ɗayan mu, don kuwa da bambancin yare da addini da muke da shi a cikin gidan. Tabbas auratayya na ɗaya daga cikin abun da ke haddasa zaman lafiya, domin sanadin auratayya ne zaman lafiya da farin ciki suka wanzu a cikin gidan nan. Ina fatan kowa zai mai da hankali wurin ba da aure tsakanin al'umma, domin hakan na ba da gudunmawar zaman lafiya, cewar Inna Talatu. Mai unguwa ya kalle su ya ce, lallai haka ne, maganar ku gaskiya ce, domin dai dukkaninmu masu laifi ne. Mun kasance mutane marasa haƙuri a rayuwa, komai muna sanya ido a kan shi. Mun kasance mutane masu addini daban-daban da kuma harshe wanda mu kanmu ma muka kasa haɗe kai mu zauna lafiya. Amma ina fatan yanzu za mu yi haƙuri mu duba akasin da muka fuskanta a baya, mu haɗu mu gyara da kanmu. Mu gudu tare mu tsira tare, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kowa ya yi na'am da zancen su. Aka haɗu aka nemi yafiyar juna, aka yi addu'a aka tashi. Mai unguwa ya yi musu sallama ya ɗau motarsa, ai matarsa, suka wuce gida cikin farin ciki da annashuwa. To gidan mai anguwa. Bayan sun dawo aka zauna hira bayan magariba, mai anguwa ya ce, ina fatan za ku yi haƙuri da halina mu ci gaba da zaman lafiya da ku. Ku yi haƙuri ku yafe min duk abin da na yi muku ko. Cikin farin ciki suka dinga murna suna jin daɗi da canji da aka samu daga gidan. Rayuwa kenan, yau mai unguwa ne ya ba da ijiyar mabuɗin rumbu a hannun matan shi saboda tsananin zaman lafiya. Yau gashi duk sun fahimci juna, sun yi yanda sun yanke duk wani abu da zai haddasa musu rashin fahimta, sun yanke shi, sai fatan ɗaurewar zaman lafiya suke. Ina fatan maɗaukakin sarki Allah ya ci gaba da zaunar da mu lafiya da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu ikon fahimtar juna da kuma amfanin zaman lafiya. Mu rungumi zaman lafiya fiye da tashin hankali, mu haɗe kanmu cikin aminci da salama, amin. Alhamdulillah, tammat bihamdillah. Nan na ka ƙarshen wannan littafi na 'yan gidan haya, ko in ce gidan haya. Ina fatan kuskuren da ke ciki Ubangiji ya yafe mu, wanda na yi daidai Allah ya karɓi niyya na na faɗakar da al'umma muhimmancin zaman lafiya, a sanya man mu yi tarayya cikin ladan da dukkanin masoya da ni da ku. Ina yi muku fatan alkhairi masoya a duk inda kuke. Allah ya sada mu da alkhairi. Na gode ma kowa da kowa, duk masu jimirin jiran littafi a lokacin da na fara karantawa ban zo ba, to ku yi haƙuri. Yanayin karatun ne ya sha a hankali. Wannan labari kuma na 'yan gidan haya da na ɗan jagwalgwalo muku, masu damuna da littafin dariya, ni na gaji, ina son jin littafin dariya, ina son jin littafin dariya domin ku na yi, ku kuma can ku je ku karata. Kun gani ma na gagara riƙe dariya na, kuma gashi sai yi nake da shirme-shirme. To ban san ko zai ɗan baku dariyan kaɗan ba, ko yaya dai kuka yi dariya ai shikenan, dama farin cikin ake so, shikenan.